Kamar yadda muka sani, abubuwan da suke faruwa kamar sati 1 zuwa 2 da ya wuce, abubuwa ne na rashin jin daɗi wanda ya shafi jam'iyyar APC. Akwai irinmu da yawa wanda muka yi aiki tare da MA Abubakar a matsayin kwamishinoni, a matsayin advisors da sauransu, da kantomomi da chairmomi da coordinatori, wanda wasu suka rame, wanda shugabansu shine former deputy governor, Architect Abdullahi Sule Katagum, cewa duk magoya bayan APC wanda suka yi aiki da MA su yi aiki wa Gwamna Bala, su yi aiki wa PDP, saboda haka su koma PDP. A tunaninsu cewa dukanmu ne. Mu kuma muka ga cewa mu muka fi yawa, ba mu san da wannan abu ba, ba a yi da mu ba. Idan muka yi shiru, ya nuna cewa mun yarda da abin da suka faɗa. Wannan dalili ya sa muka kira 'yan jaridu da sauran membobinmu, kuma kafin mu fara, kowa ya gabatar da kansa a nan, daga inda ya fito da matsayin da ya riƙe, da amincewa mu cewa wannan abin da suka ɗauka kwangila ce, ba ma tare da ita, ba ma ci da ita. Kuma mun ɗauki wannan mataki ne saboda mun samu hujja mai ƙarfi daga shi kansa shugabanmu, Gwamna MA Abubakar, wanda shi ne gwamna, ya fito ran 27 ga watan August ya yi hira a jarida yadda da a rediyo, wanda ya nuna cewa shi yana APC, bai kuma ce ba kowa ya bar APC ba, amma ba zai hana kowa wanda yake ganin cewa zai koma ta jam'iyya ya koma ba, ra'ayinsa. To wannan dalili ya sa muka ga jajircewa kan APC, muka ga ya zama dole mu ma mu bashi goyon baya, mu yi tafiya tare da shi, mu tabbatar wa jama'a mu da jam'iyyar APC cewa muna nan a APC, kuma za mu yi aiki wa APC, za mu yi aiki tun daga kan shugaban kasa har zuwa memba na assembly wa APC in Allah so ya yarda. Kuma a tunaninmu, wayannan mutane da suka suke wannan magana sun amince da cewa gwamna MA Abubakar ya bai daidai ba, bai aikin da ya kamata a sake zaɓensa ba, tunda har suka dawo suna goyon bayan gwamnatin da ta cutar da su, ta zalunce su, take kai yanzu. To muka ga cewa idan muka yi shiru ba mu yi magana ba, mu ma mun yarda kenan. Kuma wallahi ba mu yarda ba, ba mu amince ba. Kuma da yawansu wanda suka yi takara ne suka rasa takara, sai suka ɗauki laifi suka ɗora da shugabancin jam'iyya cewa ita ta su ba su yarda da hukuncin Ubangiji ba. Kuma ba wanda ke ba da mulki banda Allah. A wancan karan ma da aka ce mu ci zaɓe ba, mun rungumi kaddara, mun yadda haka Allah ya so, domin Allah da bai amince ya yi wannan, a yi wannan abu ba, da ba a yi ba. Mun kuma yadda cewa jarrabawa ce, mun yadda jarrabawa, mun yi haƙuri, mun jajirce, mun zauna a APC. Kuma da taimakon Allah, in Allah ya yarda, 29 ga watan Mai, wannan gwamnati ta jihar Bauchi, da yardan Allah, za a rantsar da gwamnan APC, Air Marshal Abubakar Sadiq Abubakar, tare da 'yan majalisun ta gaba ɗaya biyu